Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
وإن قال.
Idan kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi magana, To yana faɗin abin da zai rabe tsakanin ƙarya ne da gaskiya, ko kuma abin da zai wato a bambance maka tsakanin abin da ke daidai da kuma abin da ke ba daidai ba.
قال الفصل.
Kuma maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana fita ne daga bakinsa daki daki, dalla dalla.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa in qala, in manzo Allah zai magana, qala al-fasla, yana magana ne daki daki, dalla dalla, sallallahu alaihi wasallam. Yani albayyinul wadihu zahirul ma'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana ne a bayyane, a warware, sannan a fili, mai bayyanannen ma'ana. Manzo Allah ba zai taɓa yin magana ba ka ji magana a dunkule, ka ji baka fahimta ba. Wa in qala qala al-fasla, yana magana zai maka magana daki daki, gwari gwari, dalla dalla. Albayyinul wadihu zahirul ma'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya zubo zance irin yadda kuke zubo zance ɗin, ku zauna ku dinga shata labari. To manzo Allah baya shatawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga babban mutum ya zauna yana magana, a cikin maganganun kai ka tabbatar cewa akwai waɗanda kawai an dai sa su ne a ciki. A ta ce manzo Allah baya yin haka. Idan mutum ya zauna yana labari, yana labari, yana labari, in ba wanda Allah ya kiyaye shi ba, to in ka san kan labarin sai ka ji yana zuba nashi a ciki. Ƙwarai kuwa, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce kamar yadda kuke zuba labari irin wannan, walakin nahu, sai dai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana ya takallamu bi kalamin bayyinin faslin, ya kasance yana yin magana ne da wato zance wanda yake bayyananne, kuma yana yin sa ne daki daki, yana rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ya hafazuhu man jalasa ilai, duk wanda ya zauna kusa da annabi a lokacin da yake magana sai ya haddace magana, saboda yadda magana take a warware. Ba manzo Allah baya magana akan son zuciya ko kuma akan sha'awa. Manzo Allah baya magana akan son zuciya ko kuma akan sha'awa. Mawaki yana cewa wai dawilus sukuti salimus sadri bal daqiqu masrubatin ni'mal wajihul murahhabu. Sallallahu alaihi wa alihi sallama baya yin magana akan son zuciya, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkake shi, ya ce la yandiqu anil hawa, la yandiqu anil hawa, ma yandiqu anil hawa, wa ma yandiqu anil hawa. Manzo Allah baya magana akan son zuciya, duk abin da ya faɗa to ba son zuciya a ciki. Fala yandiqu illa bil haqqi wal haqqa yarji'u, ya zuwa gaskiya maganganun annabi suke koma. Ina Abi Hurairah, Allah ya kara mar yadda, yana cewa wala ra'aitu ahadan asra fi mishiyatihi min rasulillah. Ban taba ganin wani ɗaya mafi saurin tafiya da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi. Ya ce kai in kaga annabi yana tafiya ka annamal ardu tudwa lahu, kai ka ci ana nannaɗe mai ƙasa ne, ana mai ɗayu, wuri mai nisa sai je cikin iftar ido, cikin ƙanƙanin lokaci annabi sai kai wurin. To haka nan waɗanda suka gaje shi, sai ka ce wali daga wuri kaza zuwa wuri kaza yayi taku ɗaya ya je, wanda bai sani sai ta zage zage, ya za a ce haka, ya za a ce haka, ya gaji annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.